Murya ta, kai ma ka daga taka.
Na'am, to ranka daɗe, menene manufar gina wannan masallacin?
To, alhamdulillah rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko dai, gina masallaci kamar yadda ka sani a addinin musulunci abu ne da addinin ya umarce mu a yi shi dama. Na biyu kuma, gina masallaci a wannan gari da kuma wanda ya gina wannan masallaci ba ma ka buƙatar wani neman ƙarin bayani, domin mutum ne ɗan halak wanda yake kuma kullum aikinsa shine me zai yi wanda zai kyautata wa mutane, me zai yi wanda zai taimaki addininsa, me zai yi wanda na baya zai taso wanda ba zai iya ba iga ya isar masa da yardar Allah, wa me zai yi wanda zai zama to ga cewar wato mara uba ya samu ya zama ubansa, kuma ya tabbata rayuwarsa, ya inganta shi, ya zama kama ɗan gidan Aminu Ɗantata, ɗan talaka ya zama kama ɗan gidan Aminu Ɗantata. To, wannan masallaci dalilin gina shi, kamar yadda ka sani, wannan gari na Rikadawa gari ne mai tarihi a ƙaramar hukumar Madobi. Kuma jagora yana kallon wannan gari da daraja da muhimmanci. Waɗannan dalilai suka sa ya ga ya dace lallai ya zo wannan gari domin wato idasa aikin alkhairi kamar irin wannan na ainihin na masallaci. Wanda idan ka duba hikimar da take cikin wannan abin, kamar yadda ka faɗa, na farko dai yau ko da ɗan masallaci aka mai ɗaukan mutum 10, a yau jama'ar da suka shigo garin nan suka yi sallah, suka yi wa magabata na garin nan addu'a, wannan kaɗai wato babbar hikima ce, babbar rahama ce ga duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin wannan gari.
To, duba da akwai wurare da dama da suka cancanta a ce kamar an kai wannan masallaci kuma ba a kai ba, ba ka ganin cewa ko wata manufa ce ta siyasa ta sa aka gina wannan masallacin?
To, duba da gurare kamar da ya kamata a je a yi masallaci ba a yi ba, wannan watakila kai ka san su, ni ban san su ba. Mu a duban da muka yi da mu da jagoranmu, a yanzu a wannan karnin nan ne ya fi dacewa, nan ne kuma ya fi bukata. Saboda haka aka zo aka yi shi. Idan da wasu guraren kuma a baya, su ma ina tabbatar maka da cewar za su biyo baya. Kuma a matsayinka na ɗan jarida, kai ma idan kana da guraren da kake ganin akwai inda ya fi dacewa kamar yadda kai ka faɗa, ba ni ba. Saboda haka ka kawo mana, mu kuma za mu kai wa jagora. Kuma na tabbatar maka da cewar ka ba da lokaci, za ka ga abin da zai biyo baya a wannan gurin da kake tunanin ya dace.
Ranka ya daɗe, wani irin kira za ka yi wa sauran jagorori da suke manyan gurare na jam'iyyu iri-iri akan wannan harkar, game da yadda ake buɗe masallaci da irin ayyuka na alkhairi da
To, kira da zan yi daga kaina da kuma sauran jagorori na sama da ni, mu yi ƙoƙari mu koya daga gurin jagora. Me mu koya daga gurin jagora? Irin waɗannan abubuwan da yake, abin da ya shafi ba wa yaran nan ilimi kyauta, kula da mata ɗin nan wajen wato ainihin sama musu jari da sana'o'i da abin yi, kula da yaranmu waɗanda suke gararan ba a tituna, wanda yake kullum tunaninsa shine za a inganta rayuwarsu, kula da ɗabbaƙawa da gina abin da ya shafi addinin kamar irin wannan masallaci da wannan makaranta da za a zo a ƙaddamar da ita da gininta a wannan rana ce. Kowane ɗan adam a rayuwa yana da gudunmuwar da zai ba wa al'umma. Saboda haka ina kira ga mutane, musamman masu hannu da shuni, da a yi ƙoƙari a ga cewar an tsaya ana tallafawa daidai gwargwadon yadda ya kamata a tallafa. Kai ma a matsayinka na ɗan jarida kana da gudunmuwa da za ka bayar. Saboda haka ka yi ƙoƙari kai ma ka ga wace irin gudunmuwa za ka bayar na tallafa al'umma da kuma gina ta da kuma kafa ta.
To ranka daɗe, ka yi maganar ilimi, kuma gashi ka yi maganar ilimi, kuma har a yanzu na ji kana maganar cewa ga wata makaranta da za a aza harsashin gininta. Ita wannan makaranta a ina ne za a aza harsashin ginin nata?
Wannan makaranta a wannan gari na Rikada insha Allah za a gina ta, wanda yake kuma shi jagora shine ƙudurin niyyar yin wannan makaranta, wanda ina da kyakkyawan zaton insha Allah baɗi yanzu yanda ka gama anan, to kuma bikin buɗe ta muka zo mu yi a wannan rana. Domin abin da baka tambaye ni ba shine, shi jagora mutane ka san suna cika shekara kaza su ƙara shekara ɗaya kan shekarunsu, su zo su yi biki, wani ma a yi gurmi, wani ma a yi garaya, wani kuma a zo watakila a tara mutane a yi shewa, a ji daɗi, in ba a sa abu ma a kashe kuɗin al'umma, domin yau wani ne shugaba ne wai yake murna ya cika shekara guda, ya ƙara shekara guda. Na farko dai da ka ƙara shekara guda a gurin mai hankali irinsa shi jagora, nadama kake, domin gangara kake. To saboda haka kullum wannan shekarar da ya ƙara Ƙoƙari yake ya ga me zai yi wanda zai tunkari Allah da shi ranar gobe kiyama. Shi ne yasa nake ga maka Allah da baɗi yanzu zaka ga mun zo mu wannan.
Ranka ya daɗe, wani irin fata za ka yi masa wannan jagoran naku na Kwankwasiya?
To, fatan da zan yi wa jagora gaskiya ba zan yi kowane irin fata ne masa ne, ina ganin na gaza. Saboda haka a dunkule dai ina fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Allah kuma ya ƙara masa juriya da dauriya da ɗaukan ɗawainiyar mu mu da yake magoya baya. Allah ya ƙara masa juriya da dauriya.